Mana Sheikh Yahya Shehu Mai Mota shi ma ya riga ya karasu, yana nan. Sannan kuma muna tare da Sheikh Hamisu Nasidi. Waɗannan zaratan malaman wanda kowane daga cikinsu asadun fi barafinihi. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu saurara mu ji irin bayanan da malamai za su yi mana, da fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da harasansu, ya sa bayanan da za su yi su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba, sannan kuma ya waffaka wato harasansu wajen wato bayyana abin da yake za mu yi aiki da su na daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Litinin 14 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1444, hijiran manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 10 a shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Umarul Faruk, wanda yake unguwar Hotoro ko Unguwa Uku? To, Unguwa Uku, in ban kuskure ba, Unguwa Uku tana cikin ƙaramar hukumar Tarauni, cikin jihar mu ta Dabo Cigari. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mun haɗu don mu tunatar da kanmu a ƙarƙashin lacca mai taken ƙalubalen musulmi a ƙarni na 21. To, kamar yadda na zo na tarar Dakta yana gabatarwa tare da yin matashiya da tsokaci akan wannan matashiya. Shi ƙalubale a rayuwa ba wai a ƙarni 21 ya fara ba, ko da ka ƙayyade shi da sunan na musulunci ko kuma ka bar shi a buɗe. Ƙalubale ya fara ne tun daga ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Bayan ya gaya wa mala'iku cewa zai sanya halifa a ban ƙasa, mala'iku sun yi tambaya don neman sani, su'alu istifsarin la inkari, tambaya ta neman fashin baƙi ba ta musu da Allah ba, domin bisa ga tsarkin da mala'iku suke da shi, ba sa yi wa Allah subhanahu wa ta'ala katsalandan, ba ma sa yi masa azarbaɓi, ballantana kuma ya ba su umarni su ƙibi. Ubangiji ya faɗi wannan da shaidarsa gare su: la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Kuma ya gaya mana cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mala'iku Dan isa da buwaya cewa zai sanya halifa a ban ƙasa, shine Annabi Adam da zuriyarsa. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tuna yayin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, ni zan sanya mamayi a ban ƙasa. Kalu, sai suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suka ce, ya Ubangiji, yanzu za ka sanya wanda zai yi barna a ban ƙasa ya zubar da jini, alhalin ga mu muna yi maka tasbihi, muna tsarkake ka, muna bin umarninka, ba ma saba ma. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce, ai na san abin da ba ku sani ba. Ma'ana ina da wani manufa da wani abin da nake so in tabbatar a cikin wannan aiki da na yi ƙudurin aiwatarwa. To abin da ya faru ya faru, Allah ya halicci Annabi Adam. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, ya umarci mala'iku su yi masa sujada, kuma mala'iku sun bi umarnin Allah. To amma an samu ƙalubale na farko, shine cijiya da tirjiya ta ɓangaren Iblis. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tuna yayin da muka ce da mala'iku su yi wa Adamu sujada, mala'iku dukkaninsu suka ba Allah suka yi wa Adamu sujada, amma sai Iblis ya cije, ya bijire, ya kangare, ya ƙi yin sujada. Wa kana minal kafirin, hakan ya ja masa ya zamo cikin kafirai. Iblis duk da ya kasance tare da mala'iku, amma ba mala'ika ba ne. Daman wata hikima ce ta sa Allah subhanahu wata'ala ya aje shi a tare da mala'iku, kamar yadda Abdullahi ɗan Abba zai faɗa, kuma kamar yadda Imamu Mujahid ya rawaito, ya ce da ɗai Iblis bai taɓa kasancewa mala'ika ba, duk da cewa umarnin da aka yi wa mala'iku har da shi a ciki, amma shi ba jinsinsu ba ne, domin su jinsinsu tsarkakakken jinsi ne, baya saba wa Allah, kamar yadda bayani ya gabata. Shi ya sama a wata ayar a cikin Suratul Isra, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana min aljin, cikin Suratul Kahfi kai, fa fasaqa an amri rabbi afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bisa lil zalimin badala. Tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adam, duk sai suka yi, sai Iblis daman aljani ne, da haka shi sai ya bijirewa umarnin Allah, ya kangarewa Allah. Yanzu ku ‘yan adam za ku riƙe shi da ‘ya'yansa da danginsa a matsayin masoya, alhalin maƙiyanku ne. Tur da abin da azzalumai suka riƙa wa kansu na sauyin riƙar Iblis a madadin Ubangiji a matsayin masoyi. Iblis, kamar yadda aya ta nuna cewa aljani ne, malamai suna da tattaunawa akan shin shine farkon aljanu ko shi ma wani ɓangare ne daga cikinsu. Ma'ana kamar yadda Adamu yake shine farkon ɗan adam, uban dukkan 'yan adam, shin Iblis shi ma haka yake, shine farkon ɗan aljani kuma uban aljanu? Akwai tattaunawa ta ilimi tsakanin malamai. Tabbas dai shi Iblis ɗaya ne daga cikin aljanu, amma cewa zurriyarsa zai iya yiwa zurriya ta zo da ma'anar ‘ya'ya, kuma zurriya tana zuwa da ma'anar ma iyaye. Da haka Allah subhanahu wata'ala dai ya yi amfani da kalmar zurriya, wanda zurriya tana da harshen damo. Za ka iya cewa ɗanka zurriyataka ko zurriyati, za kuma ka iya cewa babanka zurriyati. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da zai magana akan annabawan farko sai ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Kaga zurriya a nan duk iyaye ake nufi.
Amma a kissar Zakariya, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Wannan duk yana iya ɗaukan kowanne. Iblis ya ƙiya wa Annabi Adamu sujada, sakamakon haka Allah ya tsine mai ya kuma kore shi daga aljanna. Qala fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-saghirin. Ubangiji ya ce bai yiwu ba, ba kuma zai yiwu ba a ce kana cikin aljanna kuma ka kangare min. Fita, kuma kana cikin ƙasƙantattun bayi, tsinannu, korarru daga rahama. Fa inna alayka la'nati ila yawmiddin, kuma na tsine ma daga yau har Allah ya har a tashi alkiyama. To daga wannan lokaci Iblis ya ƙudiri wani mummunan ƙudiri kuma ya ƙulla wani ɗamba na sharri, wanda daga nan ne cece kuce da ƙalubalen rayuwa ya soma. Shine sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala tare da magiya cewa Allah subhanahu wata'ala ya masa jinkiri, kada ya karɓi rayuwarsa har sai lokacin tashin alkiyama. Qala rabbi anzirni ila yawmi ba'thun, ya ce ya Allah ka ƙyale ni har zuwa ranar da zaka tashi alkiyama. Qala innaka minal munzirin. A wata ayar innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Na jinkirta maka har zuwa lokacin nan sananne wanda zan tashi duniya baki ɗayanta in karɓi rayukan bayi baki ɗaya. To daga nan ne sai ya ce fa bima aghawaitani, wallahi tunda ka wofintar da ni, ka tsine min, ka kore ni daga rahama, kuma dan wannan Adamu ɗin da ‘ya'yansa, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni kuma ba zan taɓa barin su su zauna lafiya ba. Duk wata hanya ta daidai sai na je na girke makamaina, na girke ma'aikatana, na yi dukkanin dabara da dukkanin yin mai yiwuwa wajen ingana hana su su bi hanya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu ta gabansu, wa min khalfihim, zan zo musu ta bayansu, wa an aymanihim, zan zo musu ta damansu, wa an shama'ilihim, zan zo musu ta hagunsu, wala tajidu aktharahum shakirin, kuma zaka samu mafi yawansu duk abin da zaka yi musu ba za su gode maka ba. To Allah subhanahu wata'ala ya ji wannan kururuwa da Iblis yayi, da alwashi da ya ci, da cika baki da yayi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce je kana baka dama din. To amma tare da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna masa cewa kai ma zaka gamu da turjiya, domin ba kowa ba ne ba cikinsu zaka samu sauƙin damar ka fusge shi ko ka ja shi. A cikin waɗannan kusurwoyi da Iblis ya faɗi cewa zai rinka zuwa wa 'yan adam ko ta gaba ko ta baya ko ta dama ko ta hagu, malamai suka ce ta ƙasa dai daman ba ta yadda zai zo saboda akwai ƙasa, ta sama kuma akwai me? Akwai sarari, amma ba zai iya zuwan maka ta sama ba saboda me? Saboda rahamar Allah tana sauka, bai isa ya sha makance tsakanin rahamar Allah da bayi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya masa akwai waɗanda za su bi ka cikin bayi tabbas, amma akwai waɗanda ba za su bi ka ba. Cikin waɗanda za su bi shi su ne ruɗaɗɗun bayi, wanda kuma su ne mafi yawa. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin wa innahum lamaw'iduhum wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Ubangiji madaukakin sarki ce lallai bayina nagari su ba za ka iya da su ba, sai dai waɗanda za su biye maka daga cikin wawaye ruɗaɗɗu, wanda su kuma waɗannan daman mahaɗarmu da mu da ku da su ita ce ranar tashin alkiyama a lokacin da za mu sanya kada su a cikin wutar jahannama baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa sheɗan dama na ya ribaci bayi ta ɗanyen hanyoyi guda uku. Ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ka je ka ribaci duk wanda ka samu iko daga cikinsu bi sautika, da muryarka, wanda malamai suka ce na daga cikin ƙalubale na rayuwa, ƙalubale da musulmi za su fuskanta, ƙalubale da al'umma za ta wayi gari ta samu kanta a ciki tsundum, shine yaɗuwar sautin Iblis a cikinta. Sautin Iblis shine dukkanin abin da zai shagaltar da kai gaburan Allah, na kiɗe-kiɗe ne ko raye-raye waɗanda suka saba wa shari'a, wanda shari'a ta yi hani gaburansu, sannan kuma da dukkanin wani sauti ko da yana kwaikwayon na Allah amma kuma ba na Allah ba ne, da sunan addini, kiɗe-kiɗe ƙila da sunan yabo ko da sunan bege ko da dukkan sunan da zaka kiraye su, dukkaninsu sauti Iblis ne wannan. To da ka Allah subhanahu wata'ala ya ce ka je ka ruɗe su da wannan muryar taka. Ya danganta a ina shaiɗan ya samu damar ya ribace ka. Idan a masallaci ya ganka yake so ya ruɗe ka, to ba zai ruɗe ka da kiɗan 'yan kulab ba, sai ya ruɗe ka da kiɗan da yake kama da ƙila a masallaci za a same shi, da a ce ana samun kiɗa a masallaci. Shine ya zo maka da ganga amma da ambatan Allah, da rawa amma da sunan zikirin Allah, da duk ire-iren waɗannan abubuwa. To sannan idan kuma a kulab ya same ka, to shi kuma nan ya san irin sautin da zai zo maka da shi da irin muryar da zai zo maka da ita. Ko shakka babu, da nassin Alƙur'ani ƙarara ya nuna cewa shaiɗan zai yi amfani da muryoyi wajen ruɗar bayi da halakar da su. To sannan zai yi amfani da tafiyar ƙafa, kuma zai yi amfani da abin hawa. Wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, ka fusge su da abin hawa da kuma tafiyar ƙafa. Daka wani zai ɓata amma ta hanyar amfani da ƙafarsa, wani zai ɓata ta hanyar amfani da abin hawansa. A dunkule sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sharikum fil amwali wal aulad, na baka dama ka yi musharaka da su cikin dukiyoyinsu da kuma cikin 'ya'yansu. Cikin dukiyoyi ta hanyar sanya ka ka nemi dukiyar ba ta hanyar da shari'a ta yadda da ita ba, ko kuma kashe ta ba ta hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya yadda ba, ko kuma dukiyar an same ta ta halal amma kuma sai a ƙi yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi da ita, kama daga fitar da zakka ko taimako ko sada zumunci ko abin da ya shafi haka. Kai daidai da ka zo cin abinci ka shagala ba kai bismillah ba, shedan ya yi riba a cikin dukiyarka, ya tasirantu, ya yi maka tasiri. Domin ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ɗayan ku zai shiga gida, idan yayi zikirin shiga gida, to duk shedanin da suke tare da shi ba za su iya shiga gidansa ba, sai su tsaya daga ƙofar gida. To amma idan ya kuskure bai yi zikirin shiga gida ba sai ya shiga gida, to duk shedanin da suke biye da shi za su shigo gida har ma su yi ta kururuwar cewa ku zo mun samu wajen kwana. Kai ka gina gidanka don ka kwanta kai kaɗai, amma kuma ya zama lojin na shedanu ko kuma guest house na Iblis da familinsa. To idan ka zo duk da haka da za a kawo maka abinci ko abin sha, in ka tashi ci ko sha sai kai bismillah, to a nan kwana kawai za su yi a gidanka, amma ba za su iya cin abincinka ba. Amma da za ka sake kwafsawa a karo na biyu ba ka yi bismillah ba wajen ci ko wajen sha, to a nan ma shaiɗan zai ci tare da kai, kuma zai yi kururuwa ga 'ya'yansa da 'yan barandansa cewa ku shigo, mun samu wajen kwana kuma mun samu abinci, mun samu abin sha. To sai ka ga mutum ya ci abinci mai yawa, amma kuma abincin bai ƙosar da shi ba, bai yi masa albarka a jikinsa ba. Saboda me? Saboda rashin ambatan Allah subhanahu wata'ala.
To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku zai zo saduwa da matarsa sai bai yi addu'ar da ake yi wajen saduwa da iyali ba, to a nan ma tare da shedan za su sadu da matar. Kuma in an samu ciki, shedan yana da wani kaso a ɗan, mutum ma yana da wani kaso a ɗan. Da haka ɗan sai ya zama hafkas na mutane da na aljanu. Sai ka samu yaron a jikinsa jiki ne na mutane, amma ƙwaƙwalwarsa fa ƙwaƙwalwarsa ta shaiɗanu. Ko shakka babu kai ka san cewa a yau a cikin 'yan adam akwai shaiɗanun 'yan adam waɗanda shaiɗan yana da rabo mai yawa a cikin halittarsu, ya yi contribution wajen saduwa da iyayensu wajen samunsu. Ɗan da za ka ga yana cewa zai daki babansa ko zai daki babarsa, ko ya zage su, ko ya je ya aikin ta'addancin da in ka gan shi ka kalli aikin ka tabbatar wannan aikin ba ƙwaya ba. Mutum in duk kamfanin tramol yake shanyewa, in dai mutum ne shi bai kamata a ce ya yi wannan aikin ba. To biri ya yi kama da mutum, akwai rabon shaiɗan ne a cikinsa. To wannan ƙalubalen dan tinkararsa Allah subhanahu wa ta'ala ya ta aiko da annabawa kuma ya ta saukar da littattafai. Ya za a yi a daƙile wannan yunƙuri na shaiɗan da shaiɗanu wajen sai sun halakar da 'yan adam, sai sun birkita rayuwa, sai sun dagula al'amura, wanda kuma shaiɗan ya ci alwashi. Allah kuma saboda isarsa da buwayarsa ya ce ya ga dama ya yarda a je a zuba. Ya tabbata cikin hadisi ƙudusi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa khalaqtu ibadi hunafa, na halicci bayina akan turba madaidaiciya, lafiyayyu, tsarkakakku, nitsatsu. Faja'atuhum ash-shayatin, sai shedanu suka zo musu. Fajtalathum an dinihim, sai suka jirkita su, suka sauya su daga turba madaidaiciya, suka raba su da addinin su. Wa harramu lahum ma qad halaltu lahum wa ahallu lahum ma qad haramtu lahum, suka halatta musu abin da na haramta kuma suka haramta musu abin da na halatta. Gaskata wannan hadisi bayan tabbatuwarsa ta fuskar sanadi, aya cikin suratu Maryam, Ubangiji madaukakin sarki ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Ba kwa ganin mu muka turo shedanu alal kafirina zuwa ga kangararrun bayi kafirai, ta'uzzuhum suna ingiza su, azzan ingizawa zuwa ga ayyukan masha'a, zuwa ga ayyukan sabo, zuwa ga sabawa Allah da rudar da bayi da rikita al'amuran rayuwa. Sai Allah ya ce fala ta'jal alaihim, karkai musu gaggawa, innama na'uddu lahum addan, tara su muke tarawa. Domin duk abin da yake faruwa na shedancin shedan ba wai gagara Allah subhanahu wata'ala ya ba, face Allah subhanahu wata'ala yana da hikima kuma yana da ƙa'ida. Ƙa'idar shine ya shirya ba zai kama kafirai a nan duniya ba sai an je lahira. Da haka shi yasa yake ɗaga musu kafa, kamar yadda ya ce famahilil kafirin amhilhum ruwaida. To da haka shedanu sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen yin kamfen da yaɗa tunani irin nasu a duniya, da farauce wasu daga cikin bayi su mai da su wakilansu a cikin mutane bayan wakilan da suke da shi cikin nasu, wajen cimma wannan manufa tasu ta gurɓata al'amura da kuma samar da ƙalubale da tarnaƙi wajen hana mutane zuwa ga su isu ga Allah subhanahu wata'ala a lahira lami lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana an samu shaidanu cikin mutane da shaidanu cikin aljanu don ƙoƙarin su ga sun birkita al'amuran zaman lafiya da shiriya da nutsuwa da kintsuwa da kuma zama akan tafarki madaidaici. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya turo annabawa don su daidaita al'amura, shaidanu sun ci gaba da ƙalubalantarsu. Ƙalubalen farko shine wancan wanda aka gwabza tsakanin Adamu da Iblis. Daga nan kuma ƙalubalen bai tsaya ba. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Haka muka sanya wa kowane annabi aduwan yan adawa, shayatin al-insi wal jin, shaydanin mutane da shaydanin aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'd, shashin su yana wa shashi wahayi, kimshi, rada, an gane ko? Zukhrufal qawli, na daɗaɗan maganganu waɗanda a ganin ido suna da kyau, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa sharri ne da guba da dafi da makirci. Ubangiji ya ce gururan, dan su ruɗin mutane. Walau sha'a rabbuka, inda Allah ya ga dama, ma fa'aluhu, ba za su yi haka ba. Fadharhum ma yaftarun, ƙyale su da ƙaryace-ƙaryacen da suke yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana har ila yau dangane da shaiɗan, ya'iduhum wa yumannihim, yana wa mutane alƙawarin ƙarya. Misali, idan shaiɗan yana so ya kai ka zuwa ga wata halaka, to babu hanyar da zai bi ya halaka, babu hanyar da zai bi ya yi maka dabara wacce ba zai iya binta ba. Na farko, idan ya san ka gane wannan abin a matsayin halaka, to sai ya nuna maka ai Allah yana da gafara, ai Allah gafurur rahimu ne. Dan kayi sau ɗaya, to sai kuma me? Kawai kayi daga baya sai ka tuba. To masu hikima suka ce tsalle ɗaya kan sa a faɗa rijiya, amma tsalle dubu baya fito da mutum. Abin da da yawan mutane ba su gane ba shine, da za ka yi shekara miliyan kana ibada, zai iya yiwa sauran awa ɗaya ko biyu ka mutu. To shi kuma shaiɗan bai haƙura ba, wannan damar yake nema ko yaya ce ya samu ya shigar maka da saƙonsa ya ruɗe ka. To inda haɗarin yake, idan ka cika da aiki irin na Iblis, to kuma sai ya zama kayi mummunan ƙarshe. Farkon yayi kyau, amma ƙarshen yayi me? Yayi muni, wal iyazu billah. Wanda ƙa'idar Allah shine shi mutum yana mutuwa ne, yana tashi ne da abin da ya mutu a ƙarshe a kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake gaya mana, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Da haka mutane kada mu yadda da rudin shedan na cewa ai sau ɗaya ne, haba ai bayan wannan akwai wata dama. Waye ce maka? Yaushe ka san kana da wata dama? Shin ka leƙo gaibu ne ka gani? Shedan yana iya zuwan maka ta wata hanyar na in ya san kai daman ɓatacce ne, ba ma tunanin cewa akwai neman gafara a baya, sai rinka nuna maka to ai ba ma kai kaɗai ba ne, mutuwar yawa ai kaka, yau gawa na ma yana yi, gawa na ma yana yi, kai ma kawai ka biya rima ka sha kiɗa, daga duniya sai Kaduna. To kaga wannan duk alkawari ne na bogi, na ƙarya. A ƙa'idar rayuwa, idan duk mutane suka shiga rahamar Allah, kai ka shiga azaba, waye asara? Kai. Idan duk mutane suka shiga azaba sai kai ka shiga rahama, waye nasara? Kai. Da haka kullum mai hankali da tunani kansa yake kallo, ba shedan ba, ba kuma dukkanin abin da wasu suka yi ba. A'a, kullum abin da kake kallo kai dai ya za ka yi ka tsira ko da kowa ya halaka, wanda ba fata ake ba. Kai dai ya za ka yi ka samu rahama ko da kowa ya shiga azaba, duk da ba fata ake ba. To sannan yana daga cikin ruɗin da shedan yake yi wa da yawa daga cikin mutane shine nuna musu cewa yo ai kuɗinka kai ka tara kayanka, kai ka nemi abinka, wa zai koya maka yadda za ka kashe kayanka? Ƙwarai kuwa, amma ka sani kuɗi asali na waye? Na Allah ne. Kai wakilin kuɗi ne, amma ba mai kuɗi ba ne, asalin kuɗi na Allah ne. Da ka kar ka ɗauka cewa don Allah maɗaukin sarki ya baka dukiya za ka yi abin da ka ga dama da ita. Ka sani akwai hisabi akan dukiya, kuma akwai tambaya da Allah subhanahu wata'ala zai ma dangane da dukiyar da ya baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa kafar bawa ba za ta gushe ba a gaban Ubangiji a ranar tashin alkiyama sai a masa tambayoyi guda huɗu. Daga ciki za a yi masa tambaya wa an malihi Fi maktasabahu wa fi ma anfaqahu, dukiyarsa yayi samu kuma yayi kashe. To sannan shedan, idan kai matashi ne, zai biyo maka da abubuwa irin na samartaka, abubuwa irin na ƙuruciya, ya rinka nuna maka cewa ai rayuwar da tsawo, bari tukuna sai ka tsufa ko ka kai 40 ko ka fara furfura, sannan sai a natsu, sai a kintsu. To wannan kuma ba daidai ba ne. Ya kamata kai wa kanka da kanka hisabi, sa'anninka nawa ne suka mutu? Duk a cikinmu nan babu wanda abokinsa na kusa bai taɓa mutuwa ba, babu wanda sa'an haihuwansa bai taɓa mutuwa ba. To shi wannan ƙila ya ma fi ka tunani da dogon burin zai yi tsawon rai, amma ya zo ya tafi. Kuma ƙila waninsu daga ciki da ya mutu ko jinya bai ba. Idan kana tunanin ai za a yi maka alert, za a baka notice, ai za ka ɗan yi ma jinya, a'a, wannan ruɗu ne na ƙwaƙwalwa. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Ita mutuwa ba haka take ba. Yaso da dama mai jinya sai ya mutu ya bar wanda ake jinya. Shi kai ka kai shi asibiti, amma sai ka mutu ka bar shi. Yaso da dama tsoho sai ƴaƴansa gaba ɗaya su mutu su bar shi. To da ka kar ka yadda da wannan. Yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta, musulunci yake fuskanta a taƙaice a wannan ƙarni na ƙarshe na 21, shine ƙalubale ya nunnunku, ya sake nunnunkuwa sama da yadda muka san shi, bisa ga ka'idar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin Abu Huraira, ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi, la taqumu as-sa'a hatta ya'tiya zamanun wallazi ba'dahu sharrun min." Shine lalacewa al'amura ta kowane ɓangare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, alkiyama ba za ta tashi ba sai al'amuran ku sun ci gaba da lalacewa, sun ci gaba da gurɓacewa. Duk zamanin da ya wuce, wanda zai biyo bayansa sai ya fi shi muni. Shi yasa ga dukkan mai hankali da tunani, namiji ko mace, da dukkanin abin da muke gani yana faruwa a yau na ƙalubale ta kowane ɓangare, domin babu wani ɓangaren da ba a fuskantar ƙalubale, idan kana da tunani da hankali sai ka yi kuka, ka tuno yanzu shekara 50 nan gaba 'ya'yanka da jikokinka su kuma a wace iriyar duniya za su rayu? Idan dai yau a wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta muna rayuwa da tsadar rayuwa, kuma tsadar rayuwar nan gaba take yi fa, kar ka ɗauka za ta yi baya, domin tana shiga ƙarƙashin hatta ya atiya zamanin wallazi ba'dahu sharrun min. Ƙalubale ta fuskar insecurity, rashin tsaro, ba fata muke yi ba, amma mu shaida ne, yau da gobe shaida ce yadda al'amura suke dagulewa a hankali a hankali, sai dai su canja salo, nan ya lafa, can ya ɗauka, a canja suna, ƙila daga kaza a koma kaza. Inda akwai wata shahararriyar ƙungiyar ta'addanci, sai ta ɗaga, ta ɗaga, ta ci karanta ba babbaka, ta yi suna. Ba wai ta'addancin ne zai za a daina ko a fasa ba, a'a, sai a canja masa salo, a canja masa suna, kuma sai ya ɗan matsa daga wani waje zuwa wani waje. To haka nan gurɓacewar tarbiyya, wanda dukkaninmu shaida ne akan gurɓacewar tarbiyya, musamman a yankinmu na arewa, musamman a wajen musulmi, musamman a mafi rinjayen ƙabilun arewacin Najeriya, wanda ko'ina akwai ƙalubale daidai da irin nasu, amma musamman ta wannan ɓangaren mu a nan, kai ka ce ma mu abin a kanmu ya tattara ya ƙare. Tarbiyya ta kowane ɓangare ta lalace, wanda iya ƙaramin hangen nesa na da ƙaramin tunani na da ƙananan shekaru na, na fuskanto ko na gano wata satar amsa guda biyu wacce ta taimaka wajen lalacewar tarbiyyarmu, ta ɓangaren iyaye maza da kuma ta ɓangaren iyaye mata. Ta ɓangaren iyaye maza, ƙin ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora musu, musamman ta fuskar ɗawainiyar kuɗi, ita ta taimaka 100% wajen lalacewar tarbiyya ta ɓangaren iyaye maza. Ta ɓangaren iyaye mata kuwa, wani abu Mai kama da abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori da a wasu ƙauna. Dan yanzu abin da zai baka mamaki, mace tana iya kada baki ta ce da uban yaro baka sansa, wai ita ita ce mai sansa. To wannan kalmar so so na 'ya'ya da iyaye mata suka ɗauka, duk inda za ka shiga ka fito game da ƙalubalen tarbiyya ba zai wuce nan wajen ba. Wanda wannan makahon so ya ɗauke su suna yin abubuwa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace za ta kashe aurenta ta tada hankali a bata 'ya'yan, wai ita ce mai son 'ya'ya. To sanadiyar wannan riƙe 'ya'yan da za ta yi, idan da za a rinka gaya muku sharrin da yake biyo baya, sai dai a shafa fatiha a tashi. Akwai wani controller da aka taɓa yi na gidan gyaran hali da tarbiyya a jihar Kano, ya same ni ya ce, "Malam, dan Allah ina so ka sa wannan abun a cikin wa'azi." Na ce, "Menene ranka ya daɗe?" Ya ce shine mata ƙarfa-ƙarfar da suke yi, su kuma iyaye maza saboda lusaranci da ba sa son su kashe abin duniya sai su rinka sakan musu tarbiyyar 'ya'ya. Ya ce aiki muka zo za mu ɗauka, sai wata mace ta kawo CV ɗinta. Ya ce ta ci komai na interview da muka yi da komai, amma a ka'idar aiki shekarunta ta sun wuce, ba za mu iya ɗaukar ta aiki ba. Da haka da ta zo na gaya mata, na ce, "To duk abin da muke nema kin cika, amma shekarunki sun wuce, ba zan iya ɗaukar ki aiki ba." Ya ce wallahi da ta rushe da kuka a ofis ɗinsa yadda ka san wacce aka ce duk iyayenta sun mutu. Ya ce kuka fa na tashin hankali da kururuwa da komai, za ta fara tuɓe ɗan kwali da sauransu. Na ce, "Hajja, me ya faru haka? Kawai baki samu aiki ba shine tashin hankali?" Ta ce to ai ita da wannan aikin za ta ɗauki 'ya'yan ta riƙe su, ta yi kaza, ta yi musu tarbiyya, ta kai su makaranta. Ya ce, "Ina ubansu?" Ta ce yana nan. Yana nan? Ya ce to na san ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba, mace ta ba da kanta ta yi karuwanci wai don ta samu kuɗi wai ta riƙe 'ya'yanta. Yake gaya min, ya ce ni ɗan jiha kaza ne, gari kaza. Ya ce gidanmu in ka je a garinmu babban gida ne, da ka faɗe shi an san gidan. Ya ce amma mahaifinmu yana da wata ƙa'ida ɗaya. Ya ce wallahi duk ƴarsa mace da aurenta ya mutu bata isa ta zo masa gida da agola ba. Wannan shine asalin ƙasar Hausa. Ki bar ɗa a gidan ubansa, ko me zai ci ci. Ya ce amma idan mutuwa aka yi to ubanmu yana iya yadda ya ɗauka. Amma kuma wannan shine dattijan ƙasa Hausa asali kenan. Ƙila ke ɗin yau da kika kashe aurenki don ki ɗauko 'ya'yan ki zo ki jefa su a wata rigima, ke ma ki jefa kanki a wata rigimar da Allah bai ɗora miki ba. Ƙila ke ma mahaifiyarki ta bar gidanku kuma a gidan kika tashi, amma ke kika yi albarka, kika yi sababin, kike tunanin su 'ya'yanki ba za su yi sababin ba sai da ke. To in mutuwa kika ya zaki da su? Akwai matsaloli da yawa ta fuskar tarbiyya a ƙasar Hausa, amma dai kamar yadda na gaya muku, wannan abun guda biyu shine ummul aba'isu. Yanzu da yawan yaranmu da muke ganin suna fanɗarewa, ba iyaye ne ba su da shi ba, suna da iyaye. Wani zaka samu yana da uba, yana da uwa, cikakken ɗan gata ne gaba da gaba. Amma me yasa ya samu kansa a haka? Shine ubansa yaƙi ya ɗauki ɗawainiyarsa irin ɗawainiyar da Allah ya ɗora wa iyaye su ɗauka, ko dai dan ya ga damar yin haka, ko kuma dan uwar ta hana shi ya haka. Me hana shi ya haka? Shine ta yi ta rigima da shi, ƙila da suka samu rabuwar aure har ta fusge 'ya'yan ta ce a ban mata. Sau da dama iyaye maza sukan yi fushi idan haka ta faru a ce a ban mata ɗin. Wannan fushin bai kamata ba, kamar yadda ita ma abin da ta yi a farkon bai kamata ba. Don haka ya kamata a ce kowannenmu daga ciki mu dawo mu kalli yanayin da muke ciki, kuma mu kalli addininmu, mu kalli kuma tarbiyyar da muka gada iyayenmu da kakanni, wanda wallahi ƙarshen zamani, kamar yadda Imamu Malik yake faɗa, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Wannan al'ummar lalacewar duk da za ta yi da ƙalubalen da za ta fuskanta a ƙarshen zamani ba zai gyaru ba sai ta koma turbar magabatanta ta fuskar addini da kuma ta fuskar al'adu kyawawa da dattako. Kuma ba komai ya ja mana wannan ba face sakin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad fi sabilillah sallata Allahu alaikum dhullan Thumma la yanzi'ahu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Mawarwarar dukkanin matsalolin rayuwa shine mutane su koma zuwa ga koyarwa ta addininsu. Abin da duk da ana nuna mun lokaci ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗorawa a kansa shine ƙalubale na rashin jagoranci na gari, musamman a ƙasar a arewacin Najeriya ko musamman a nahiyar mu ta Afirka, domin wannan larurar ba mu kaɗai ta shafa ba. To amma tunda mu a nan muke rayuwa, dole ne namu ya fi damun mu. Yau sau da dama duk wani gurɓacewar al'amura da za ka samu a cikin al'umma, bayan da laifin ita al'ummar, to amma kuma akwai sakaci na jagoranci, sakaci na shugabanni. Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ya kara masa yadda, yana faɗar wata bakandamiyar kalma mai cike da hikima, yace: "Inna Allaha yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil Qur'an." Allah yana canja halayyar mutane da shugabanci na ƙwarai, canjawar da ko Qur'ani baya musu, saboda shi Qur'ani ɗan rarrashi ne. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Amma shi shugaba ba haka aka san shi ba. Shi shugaba ne, shi shugaba ka'idarsa shine kayi aima, kayi aima. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce: "Wa laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas." Allah ya ce mun aiko annabawa da manzanni da hujjoji mabayyana, mun saukar da littafi, shine Alqur'ani da sauran littattafan da Allah ya saukar, wal mizan, mun saukar da ma'auni. Bahaushe ce ido ba mudu ba, ya san kima, kowa gyara ya sani, haka kowa bata ya sani. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali yayi wanka. Duk wannan shine mizan ɗin, abinda kai da kanka in kai ka san kayi mai kyau, kai da kanka in kai mara kyau ka san kayi mara kyau, ba sai an maka faɗa ba. Malamai suka ce shine abin da Allah yake nufi da ya saukar da mizani. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan, ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tataghaw fil mizan wa aqimu al-wazna bil qist wa la tukhsiru al-mizan. Da ka ku rinka yin abu daidai yadda ya kamata, ku yi amfani da common sense kafin ma ayoyi, kafin ma hadisai. Hankali mai kyau lafiyayye ya isa ya nuna maka abin da ya kamata, in dai kai ɗin mai son shiryar ne. To amma duk da haka akwai mutanen da hankalin ba zai musu aiki ba, akwai mutanen da ba za su yi amfani da hankalin ba, ballantana kuma zamani ne na kayan maye, na shaye-shaye, na kaza na kaza. To da haka ƙalubale na shugabanci ya taimaka, ya taimaka ƙwarai da gaske wajen lalacewa al'amuranmu a yau. Shugabanninmu sun sake mu sakaka, sun yi amfani da dabaru irin na Turawan mulkin mallaka su bar mu cikin duhun jahilci don su ci gaba da moruwa da jahilcinmu, su talauta mu don su ci gaba da cin gajiyar bukatunmu, su hana mana kayan more rayuwa don dole su bautar da mu, domin dole za mu buƙaci kaza, za mu buƙaci kaza, shi kuma yana hannunsu. To a wannan lokacin su kuma za su rinka gindaya mana sharuɗa: ku yi kaza mi muku kaza, ku yi kaza mi muku kaza. Irin waɗannan abubuwa da suke faruwa yana daga cikin mafi girman ƙalubalen da mu a yankunanmu muke fama da su. Bayan ƙalubale na haɗa wutar fitina a tsakanin al'umma, duk dan a gwara kansu, a ci gaba da mulkarsu, a ci gaba da morarsu, irin siyasa ta Fir'auna, farrik tasud, ka raba kan mutane don ka mulke su. To irin waɗannan ƙalubalen babu abin da zai warware mana su a rayuwa sai abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ƙoƙarin yin ilimi na addini da na rayuwa, domin duk inda kaga ɗan adam yana shan wahala, Ilimi ne ya yi ƙaranci. Duk inda kaga ana fitina, ilimi ne ya yi ƙaranci. Duk inda kaga talauci ya yi kaka gida, ilimi ne ya yi ƙaranci. Shi asalin ɗan adam, ilimi shine ɗaukakarsa, ilimi shine hutunsa, ilimi shine warwarewar matsalolinsa. Shi yasa wahayin farko da aka fara wa annabi dan ya warware matsalar duk duniya shine magana yi karatu. Saboda da karatu ake zama an samu yanci, da karatu ake zama cikin wayewa, da karatu ake rabuwa da talauci, da karatu ake fita daga yaƙin basasa. Duk waɗannan abubuwan rashin karatu shi ya jawo su. Daka da wannan nake kira musamman ga gwamnatin da muke rayuwa a cikinta yanzu, wanda ta doso ranarta ta kusa faɗuwa, almurinta ya gabato. Mai girma shugaban ƙasa, mune maka fatan alkhairi, amma kada ka yadda ka gama mulki ka bar wa kanka mummunan tarihi na yajin aiki. Yajin aikin jami'o'i da kuke ganin ana yi kamar da wasa, wallahi summa tallahi ba ƙaramin sharri ba ne a cikin al'umma. Ba wanda zai fahimci wannan sai mai hankali da hangen nesa. Na farko, ita rayuwa da lokaci ba abin da ya kai shi tsada a duniya. In yau ta tafi ba kayi asararta, ba za ta taɓa dawowa ba. In wata Litinin ɗin ta zo, ba wannan bace. Duk wata Litinin da za ka sake yi a gaba a rayuwarka ba wannan bace. Da haka wannan ta riga ta wuce. Yanzu kamar Najeriya fa a tsaye take cak cak, a tsaye take. Ko da kuna ganin muna kasuwanci, muna kaza, wallahi ba tafiya muke ba, a tsaye muke. Saboda rayuwar ilimi a tsaye take. Haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne musamman ga ita wannan gwamnati. Muna gaya mata wannan wallahi dan ƙauna. In ma a ce waɗansu ne 'yan sabotage suke yin haka, to su sani wallahi suna cutar al'ummarsu ne, suna cutar ƙasarsu ne, suna cutar generation da za su zo baya. Da haka muke ba wa gwamnati shawara a yi dukkanin mai yiwuwa wajen a sasanta da malamai, musamman ASUU, wajen a gyatta yajin aiki, rayuwar al'umma ta ci gaba da tafiya. Domin rayuwar ilimi ita ce rayuwa, matuƙar babu ita to babu rayuwa. Ɗan adam mai rai ne in yana da ilimi, amma wallahi in bai da ilimi matacce ne. Abin da ya rage kawai shine ajalinsa ya azare ransa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ɗaukan nauyin ƙalubalen da yake fuskantar mu a rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki, dukkanin jarrabawoyin da kai mana, wanda mun sani cewa kowane zamani da irin jarrabawar da Allah yake yi, kowace al'umma da irin abin da Allah yake jarraba ta da shi, to mu kan jarrabawoyin mu sun ninku, sun ninku, sun ƙara ninnunkuwa, baki ba zai iya faɗar su ba. Akwai jarrabawoyin da aka yi mana a baki ɗayan mu, akwai waɗanda aka yi wa ɗaiɗaikun mu. Amma kaga musamman jarrabawar watsewar tarbiyya al'umma, to wannan jarabawa ce da aka jarabce mu, mu al'ummar Hausa Fulani, musamman mutanen arewacin Najeriya da ita. An samu tazara tsakanin shugabanni da talakawa, babu kyakkyawan mu'amala, wanda wannan ya daɗa barka mu. Babu fatan alheri daga wajen shugabanni ga talakawa, babu fatan alheri daga wajen talakawa zuwa ga shugabanni. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, gap ɗin ya yi mana yawa. To haka nan an samu gap tsakanin iyaye da 'ya'ya, gap ɗin yayi yawa. An samu gap tsakanin maƙota da maƙota, an samu gap tsakanin dangi waɗanda Allah ya haɗa alaƙar jini ma tsakaninsu da junansu, zaka samu gap ɗin yayi yawa. Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana dukkanin wata damuwa. Allah Maɗaukakin sarki ka yi riko da hannunmu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Shugabanninmu, Allah Maɗaukakin sarki ka yi musu jagoranci. Allah ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu. Da mu da su, Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mana ƙaunar ƙasar da ƙaunar al'ummar sama da ƙaunar kanmu da neman biyan buƙatun kanmu da kanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum. Wannan bayanan na tabbata jama'a ba za su so a tsaya ba, amma kasancewar lokaci tafiya yake yi ba jira yake ba, Malam ya ja birki a nan, kasancewar da akwai ragowar malamai, insha Allah ta'ala za su zo su ci gaba da wato bayanai akan waɗannan abubuwan da suka ƙunshi ƙalubale, wanda malam za mu ga cewa ya taɓo al'amura daban-daban, waɗansu ta ɓangaren zamantakewa, wata ɓangaren siyasa, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren wato tarbiyya. Sannan kuma ya faɗi mafita wanda yake ganin cewa idan Allah maɗaukin sarki ya sa aka bi wannan, insha Allah ta'ala za a samu warwara, don kowane ƙalubale yana da wato mafita kuma da warwara. Ba wai shikenan mutum zai ta la haula wala quwwata illa billah shikenan kamar ba mafitar ba. A'a, akwai mafita. Kuma zan so malamai watakila in yi abin nan azarbaɓi ko in yi riga malam masallaci, zan ci su taɓo mana ƙalubalen nan da ake neman ya zama an dasa shi ta wato na ƙabilanci, wato dasa ƙabilanci, al'ummar da misali al'ummar Hausa da al'ummar Fulani, wanda abin da ya haɗa su ya fi abin da ya raba su yawa, amma yanzu ƙoƙari ake yi ta kowane irin, ta kowace hanya ta yadda zai zama an kawo rarrabuwa a tsakaninsu, wanda wannan haɗari ne babba yake wato yake da shi a cikin al'ummarmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira Malam Sheikh Yahya Shehu Mai Mota don ya zama shi ma ya zama ya ɗorar akan wannan bayanin. Da fatan malam zai mana bayanai cikin wasu mintuna dai haka 10 zuwa 15 insha Allah, to 20 ko minti 20 insha Allah ta'ala. Malam zai rairayo mana muhimman bayanai waɗanda yake sun shafi wannan. Malam, jazakumullahu khairan, tafaddalu mashkurin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ji wannan matsakaicen jawabai daga ɗan uwa Sheikh Lawan Abubakar, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Ya ɗauko shimfiɗa tun daga farkon ƙalubale da ɗan adam ya fara fuskanta tun daga lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi a ban ƙasa. Ma'ana ƙalubale wanda uba gare mu Annabi Adam ya fuskanta, wanda kuma akan wannan ƙalubalen mu 'ya'yansa da jikokinsa muka ɗora. Babban abin da za mu duba shine lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, ya sanya shi a cikin aljanna. Aljannan nan Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta ta da cewa jin daɗi ne sirfan, babu zancen wani ƙalubale wanda zai ɗaga masa hankali ko kuma zai sa shi cikin damuwa. Duk da Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya sanya Annabi Adam da matarsa a cikin aljanna, ya hana su kusantar wata bishiya don jarrabawa, ba wai an hana su domin cewa sun shiga aljanna lokacin jaza ba, domin a lokacin aljanna Allah ya sanya Annabi Adam da matarsa ne a matsayin darul iftila, ba darul jaza ba. Lokacin da aka shiga aljanna, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hukunci na aka yi wa mutum sakamako da aljanna, to ba wani ƙalubale, babu wani abu da aka togace masa kada ya kusance shi. To amma shi Annabi Adam, Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su ne, shi yasa ya ce da su: "Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin." Shi kada ku kusanci wannan bishiya sai ku kasance cikin azzalimai. Farkon ƙalubale da Annabi Adam ya fuskanta shine lokacin da shedan ya sanya musu wasuwasi har ta kai ga sun ci wannan ganyen bishiya.
To daga nan ne ya fara fuskantar ƙalubale marar daɗi, wanda har ya sabbaba mar aka saukar da shi, shi da matarsa, daga aljanna zuwa wannan sarari na duniya. To a nan Allah Maɗaukakin Sarki kamar ya ba mu wani saƙo ne, cewa dukkanin wani ƙalubale marar daɗi da ɗan adam zai fuskanta a wannan rayuwarsa ta duniya, sababinsa shine karya dokar Allah. Duk lokacin da Allah ya yi doka aka samu an karya ta, to daga lokacin an gayyato ƙalubale wanda yake marar daɗi. Za a fuskanci ƙalubale na wahalhalu, na musibu, na abubuwa waɗanda suke masu sosa rai marasa daɗi. To mi kalli irin rayuwar da muka samu tarihinta na magabatanmu a ƙasarmu kawai, kada mu tsallake ƙasarmu, mu kalli kuma irin rayuwar da muke ciki a yanzu. Malam ya fuskantar da jawabansa kan abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya, idan muka waiwayi karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka iya cewa ta ƙunshi abubuwa guda biyu ne manya-manya: karantar da ilimi da kuma karantar da tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu duniya tana cikin baƙin duhun jahilci, baƙin duhun kafirci, baƙin duhun shirka da baƙin duhun zalunci da saɓo nau'i iri-iri. Ba a san tauhidi ba, ba a san adalci ba, ba a san kuma mutuntaka ba. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya dasa karantarwarsa akan karantar da ilimi da kuma tarbiyya a lokaci guda. Huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah shine wanda ya aiko annabi manzo a cikin ummiyai, su ne Larabawa. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, ma'ana yana karantar da su yadda tilawar Alƙur'ani take. Wa yuzakkihim, a lokaci guda kuma yana ba su tarbiyya, yana raba su da munanan ɗabi'u zuwa kyawawan ɗabi'u, yana raba su da munanan aƙidu zuwa kyawawan aƙidu, yana raba su da munanan manufofi, yana ɗora su a kan kyawawan manufofi. Sannan wa yu'allimuhum alkitaba wal hikima, karantar da su tilawar Alƙur'ani bata isa ba, sai da ya karantar da su ma'anonin shi littafin, shine ilimin sanin ma'anar Alƙur'ani da kuma ilimi na sunna. Allah ya ce duk da waɗannan mutane na Larabawa da duniya baki ɗaya ta kasance kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin ɓata, ɓatan da yake a fili, babu wani ɓoyuwa a cikin wannan ɓatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ilimi ne tare da tarbiyya, domin babban matsala shine duk al'ummar da ta zamana tana da ilimi ba ta da tarbiyya, kamar mai ilimi ne ba shi da hankali. A sami gingime man mahaukaci, amma kuma ga digiri kala-kala a kansa. Wannan digirorin ba za su yi masa amfani ba saboda rashin hankali. To haka tarbiyya take. Duk ilimi in babu tarbiyya ba za a ga asar na ilimin ba. Dole ne a sami ilimi kuma a sami tarbiyya. Idan ma muka kalla, musamman mu a ƙasarmu, ilimin da ake yanzu da yawansa da faɗinsa da zurfinsa babu shi a baya, amma kuma tarbiyya akwai ta a baya wanda kuma yanzu ita aka rasa.
Kuma rashinta shi ya jefa mu halin da muke ciki. Babu tarbiyya a ɓangaren shugabanci, babu tarbiyya a ɓangaren mabiya, babu tarbiyya a zamantakewa ta makotaka, babu tarbiyya a zamantakewa ta gida tsakanin miji da mata, babu tarbiyya tsakanin zamantakewar 'ya'ya da iyayensu. Amma shekara 60 ko sama da haka, 65 ko zuwa 70, ba haka muka samu kanmu ba, musamman a ƙasarmu ko a yankinmu na arewa. A wancan lokaci ko lokacin da Turawa suka zo suka same mu, sun same mu muna da tsari, muna da tarbiyya, muna da sarakuna, muna da limamai, muna da dukkanin wasu mutane waɗanda ake girmama su. Ƙanana suna girmama na gaba, na gaba kuma suna jin tausayin ƙanana. Amma cikin shekaru kaɗan aka rasa wannan. Cikin shekaru kaɗan aka rasa wannan. Yanzu mu kalli shugabanninmu na baya waɗanda suka karɓo 'yancin kai a wannan ƙasa tamu a gurin Turawa, irin su Sir Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya masa rahama, irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa, irin su Sir Kashim Ibrahim da sauran waɗanda suke ƙasansu. Lokacin da suka je suka yi waccan fafutuka har suka karɓo 'yancin kai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da sauran ire-irensu waɗanda suke kudu, kaf ɗinsu da na kuɗin da na arewa, ba wanda ya kai shekara 40. Daga shekara 32 sai ɗan shekara 36. Wanda suka fi tsawon shekaru su ne masu shekara 38. Amma da wannan ƙananan shekarun suka iya wannan ƙoƙarin da suka kafa wannan ƙasar, wanda akwai abubuwan da suka kafa su ake cin moriyarsu har yanzu, kuma an kasa riƙe su. Kamar misali maganar da Sheikh Malam Lawan yake yi na maganar jami'o'i. Su Sardaunan nan su suka kafa ABU. A lokutan su aka kafa su BUK da sauran jami'o'i. Amma a yau tsofaffi 'yan shekaru 70 da waye nema suke su kashe jami'a. Yanzu dai a hankalce, ɗan shekara 30 da wani abu, ai shi ne za ka fi tunanin cewa shi kamar akwai ƙarancin hankali, akwai matsayi na samartaka da kuma matashi ne shi. Amma su waɗannan za ka iya cewa duk sun ga jiya, sun ga yau, kuma ma har sun shiga gobe, sun gama tashi. Amma su iya riƙe wannan jami'o'in, yau gashi sun kasa riƙuwa. Ba na ji a duniya akwai wata ƙasa da aka taɓa yajin aiki na jami'o'i wai wata 8. Kuma don zalunci, waɗannan malaman jami'a ka ce ka hana su albashi. Bacin a ƙasar nan an taɓa yajin aiki, majalisa ta ce ba za ta zauna ba, amma da allowances ɗinsu suka tafi. Amma waɗancan kuma dokar da ta ce kada a ba su, kada sai ka yi aiki za a biya ka, ca aka yi daga wata 3. Kafin wata 3 sun tsayar musu da albashi. Yanzu wanda bai san komai ba a rayuwarsa sai boko, ya zo yake aiki, yake karantar da bokon, kowa a gurinsa yake fita ya zama ya aikin, da ɗan siyasar da wanda ma ba ɗan siyasar ba. Bai san wata sana'a ba sai wannan. Ka riƙe masa albashinsa, yana da iyali, yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa a cikin family, yana daga cikin wanda za a kawo kuka domin malamin jami'a ne, ana yi kallon yana da albashi mai tsoka. Ka jefa shi wannan yanayin, kuma yana da ilimi. Yanzu wannan idan aka rasa tarbiyya ya fada cikin wani abin na tashin hankali. Kana ganin cewa ba ƙauye wanda bai je makaranta ba, ba a rabu ba boko, ya ɗau bindiga, kun rasa yadda za ku yi da shi. Idan mai ilimi ya ɗauka ba.
Sai Allah kuma. To duk irin waɗannan mutanen da kuma wallahi ba waɗanda aka kyautata wa zato kamar su. Wani yana ba da labari yana cewa wai lokacin matarsa ce take faɗa, ta ce ai ya so shugaban ƙasa na yanzu Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma sauka lafiya, ya ƙaunace shi. Ana cewa ya ci zaɓe, ai da ya zanno gida kawai ya ɗau buhun shinkafarsa, an buɗe fana ya fito ya ringa rabon shinkafar nan sai da ya zazzage buhun. Ce alhamdulillah. Ta ce tun da ya fito da shinkafar nan bai ƙara shigar da wata ba har yau. Wala wani irin masifa ce. Abu ya ninka, ya ninka, ya ninka. Ya yi kyakkyawan zato amma ga yadda ya ƙare. To ƙalubalen da idan muka kalli baya to sai mu kalli yanzu, to daga nan ne za mu yi tunanin me zai faru gaba. Yanzu ne mana ɗan karatun baya ne yadda tarbiyya take gurin shugabanninmu, sannan da yadda tarbiyya take gurin mu kanmu mabiya. A wancan lokacin akwai amana, ba a san cin amana ba. Yanzu kuwa sai ka rasa da wane ne za ka yi rayuwa ta amana. In aka yi magana amana, ba magana amana kawai ta kuɗi ba, magana ma akwai amana a cikinta. Zamantakewa ta makotaka akwai amana, abota akwai amana. To amma yanzu akwai amanar? Zamantakewa ta iyaye da 'ya'ya, a da dattijo a unguwa shi kadai zai iya yin hukunci akan kowa da kowa, akan dukkanin wani matashi da dukkanin wani yaro. Amma banda yanzu, yanzu yaran da suke cikin gidanka ma baka da iko da su. To ƙaninka, uwa ɗaya uba ɗaya ƙaninka ne, ya san dai akwai soyayya ta 'yan uwantaka. Idan ka tasa shi gaba kana cewa ya bar wani abu ba daidai ba, sai ka je yana gungunin, yo me yake min? Shi sai ka nemi wani abu sannan za ka yi mata tarbiyya. A da ko wanda ba shi da, duk wanda ya girme ka a unguwa wanka ne, zai iya ganin kayi ba daidai ba ya tsawatar ma, amma ban da yanzu. A da mata suna ɗaukan mazajensu kai ka ce tamkar iyayen da suka haife su. Amma yanzu an zo an ce zaman da ake ba na wani miji da mata ba, wai shi yana a'a, zama ne na friendin kawai. Faɗa mun faɗa ma, ke kai, ba wani girmamawa. Ga matsaloli nan dam ga su nan muna gani. Duk gidan da suke tsofaffi, bari in ba da misali da wani gida da na sani. Ba mai gidan ba, akwai uwar gida, ita ce babba, mata uku ne. Idan baiwa Allah nan tana zaune a kujera ka shiga gidan, za ka ga mai bita tana damanta, ɗaya amarya gidan tana zaune. Wannan fa mai gidan sama da shekara 20 ya rasu, suna zaune. Amma uwar gidan nan in tana zaune a kujera, su suna zaune a ƙasa. Kuma ko me za a yi, abin da ta ce ita ce final decision, duk abin da ta yanke shi kenan. Amma yanzu fa, kamar misalin da na bayar jiya a gurin samina da muka yi, bari in ƙara maimaita mana shi. A da za ka sami gida guda, gidan nan tsakar gida guda, kowace mace, mata huɗu, kowace akwai ɗakinta, falle ɗaya, ban ɗakinsu ɗaya, kicin ɗinsu guda ɗaya, faranti ɗaya suke zagayewa ko akushi ɗaya su ci abinci. In suka tashi su sa tufafi su fita, Iri ɗaya za su sa su kuɗin, amma 'ya'yansu ba za ka iya cewa ga babar wane ga babar wane ba. Sannan wannan gidan ba a taɓa shiga an raba su faɗa ko da cacar baki ba, ballantana a yi maganar faɗa na kokawa, ba a taɓa ba. To amma ku duba yanzu, in ka je auren ma, in ta yadda za ka yi ƙari da ita, sai ka ji ta ce, to ai ni ba kin son zaman nake yi da ita ba, ya za ka yi zama ya haɗa ka, amma ni ka raba mana kicin ɗaya kenan, kuma ya zama da kowa kai masa ban ɗakinsa. Dama nan ne yake haɗa faɗa, kuma ƙarya take, ba nan ne yake haɗa faɗan ba. Wannan fa wadda ta yadda ma za ka haɗa su, amma da yawa ca za su yi, ai in dai aka ware tana gidanta kina gidanki, me zai ma haɗa ku? To yanzu za a wayi gari waɗancan da falansu ɗaya ga ɗakuna jiki da jiki sun zauna lafiya, amma yanzu sai ka yi aure, sai ka ajiye ɗaya a Rijiyar Zaki, sai ka kawo ɗaya Brigade. To kaga ɗaya na Rijiyar Zaki, ɗaya na Gama, ai hannun riga ne. Ka taho daga Rijiyar Zaki za ka je Gama, in aka auna ai za ka yi ƙasaru. Amma ana nan haka za a yi ta wuta daga can ɗin. Yanzu ta Gama sai ta zo sai ta yi ƙawa a maƙotar ta Rijiyar Zaki, wai duk shige da ficenka ita sai ta je ta ba ta yi wa waya ta gaya waccan. Ka ji an ce kana zuwa yau jiya da ai ba da leda ka shiga mai ja da fari ba, ni kuma ka shigo min haka, sai ina na shiga da ledar? A an gano min kai ka shiga da ledar. To yanzu da faɗa za ka ji, da yanzu sai ka ji faɗa, ai wannan rashin adalci ne, bari in buga in yi fatawa gurin limamin Tarayon, ai dama na ji yana ta magana. To wannan shine matsalar da take damu. Dama na ce za mu kalli baya ne, mu kalli yanayin da muke ciki yanzu, malaman da za su zo gaba sai su ba mu mafita, su gaya mana gobe, sai su gaya mana gobe. Amma abin da za mu rufe da shi ƙarshe, wallahi kun ga sha'ani na shugabanci a ƙasar nan, ku matasa wallahi sai kun tashi tsaye. Waɗannan tsofaffin da kuke gani fa su tasu ta ƙare, so suke yi kuma su ɓata mana tamu. Kuma yau nawa nake? Lokacin da aka yi ni firamare su mallawan suna fa aji 6, mu aka yi ma aji 1. Ya ka san kuwa tafiyar, to shi ma za ka ce man matashi, ballantana ni. To don haka wallahi ku tashi tsaye. Lokaci ya wuce a ruɗe ku da kuɗi a ɓata muku future. Yanzu da yawa 'yan jami'a a cikin ku ai sun gani a wata 8 ɗin nan, dama a ɗan kuɗin da mahaifinka yake baka kuɗi kake samun na data, yanzu wa zai baka data wata 8 ɗin nan? To gara abibi ne, ku ringa karatun kuna sana'a, sannan kuma harkar siyasa ku tsinduma ƙafarku da hannayenku da jikinku gaba ɗaya. Ya zamana mutumin kirki ko a wace jam'iyya ce ku zaɓe shi. Alfabet na sunan jam'iyya aikin wofi ne, wane ne aka tsayar kawai mutumin kirki duk inda yake. Ku ne kuke iya ku je ku yi zaɓen, ku kasa, ku tsare, ku jira, ku raka. To wannan tsofaffin abin da ku yi musu kenan, su ma su haƙura. Dama Shata ya ce wai idan ka wuce shekara 70 ko shekara 70, ya ce to kawai ka kama hanya ka koma soro, ka ɗauki carbi ka kama wuridin Tijjani, kaga mulki ba naka ba ne.
Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum. Malam.